To wannan shine dalilinsu na uku na cewa kawai dai ai sha'ani, duk wannan lamari siyasa ce. Suka ce wannan shine dalilinsu na uku na laifi da yawa shi Abdullahi Umar Ganduje. To sai hujjarsu ta huɗu cewa laifi ne Abdul ya yi wa malaman maja. Duk lokacin da aka zagi Annabi a Kano, shi yake fitowa ya yi raddi, ya yi fada, ya hau sama ya sauko, ya mai da raddi, wanda sai a rasa a Kano wanda zai magana. Wanda mun faɗa mun ce an zagi Annabi a lungun Afawa, wanda wani Abdul Inyas ya yi a 2015, an yi a Sharifai, an yi a unguwar Daɓai, wanda duk an rasa malamin da zai fito ya yi magana, sai shi Malam Abdul Jabbar shi yake fitowa ya yi wannan raddi. To wannan yasa 'yan Tijjaniya Faira suka ƙulla mai, a cewa su masu cewa duk siyasa ce da propaganda, sai sun ɗau mataki a kansa, yana tona musu asiri da sauransu. Bari mu ji laifin nasa na huɗu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sakamakon wani audio da na saurara wanda aka tashi da shi a safiyar yau na sake maimaituwar abin da aka yi a 'yan kwanukan baya kaɗan, wanda wani daga cikin taɓaɓɓu da shaiɗan ya halakar ya mallaki ragamarsu ya zazzagi ma'aiki, ya ci mutunci, ya keta alfarmar shugaban halitta alaihi salatu wassalam. Muna cikin wannan abu da sa zaman jiran sa idan mu ga irin hukuncin da zai biyo na ladabtarwa da horaswa ga shi wanda ya wannan aika-aika, da kuma mai da shi aya ga wasu don hana ci gaba da wannan abu da yake ta faruwa, musamman a wannan jihar tamu ta Kano, wanda zuwa yau har kawo yanzu dai ban mu ji wani takamaiman abu ba, kuma sai gashi a yau an tashi da sabo. Bi ma'ana ganin wancan ruwa ta sha, kuma ya kuma samun ga alamu watakila gata daga masu shiga su fita su hana a ɗau matakan ladabtarwa da horarwa da hana afkuwar irin wannan cin zarafi ga ma'aikin Allah. Yau ga shi an kuma wayar gari da sabon irin wannan cin mutunci a unguwar Daɓai, ko kuma ma a ce mafi muni daga wancan. To wannan yasa na ga ba za mu gaji ba da sake yin kira ga waɗanda wannan abu ya shafa, hukuma da al'umma. Ita hukuma dai ta sani ga irin natijar da take biyo bayan abin da ya faru wancan na fargaba da razani da tawaya a cikin dukiya da rayuwa, wanda manzon Allah ya yi wannan alkawari, muddin za a keta alfarmar Annabi to ko Allah zai janye zaman lafiya, zai janye ci gaba, zai janye yaɗuwar arziki. To kira ga hukuma, lallai ta bibi maganan nan da yau ta faru a unguwar Daɓai, a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka akan al'amarin nan. Annabi fa ba wasa ba ne, bai kuma kamata a ce akwai wani abu ma fiye da ma'aiki in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Yau a samu ba ma musulmi ba ko magautan musulunci su mai da Annabi abin dabdala da ketawa a wannan ƙasa ta mu wadda majoratin ta musulmi ne, ko nan arewacin wanda duka musulmi ne, abin kunya ne babba, gazawa ce ga duk waɗanda Allah ya ɗora wannan nauyi, wanda kuma zai zama abin tambaya a gare su, abin tambaya a kansu, abin yi musu hisabi a duniyarsu da lahirarsu. Sannan kira ga al'umma, lalle ya kamata mu yi wa kanmu faɗa, mu daɗa caje imaninmu, mu fa fahimci addinin nan ba wasa ba ne. Addinin nan namu wanda ya kawo shi sunansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda yake amsa sunan musulmi, kowace irin buwaya zai da cikin wannan addini, mu fa sani arzikin Annabi yake ci. Kuma mu daina ƙarya, ana taɓa Annabi muna ba da kariya ta dabara.
Domin ana ci gaba, masu yin abin nan muna ba su kariya ta dabara. Bincike ya tabbata min wancan na sharifai da ya zazzagi ma'aikin Allah, ga wane da wane da wane su suka yi tabin maganan nan, ta ƙi garawa, ta ƙi matsawa. Bincike ya tabbata mu da rahotanni masu ƙarfi cewa har mitin aka yi a wani babban gida na ilimi akan yadda za a ba wa wannan ɗan ta'adda kariya. Kamar da rahoto ya zo min ingantacce na cewa hatta zaman da ƙungiyar sharifai da take zauren tudu suka yi, suka fidda takarda ta alawadare da abin da aka yi, da roƙonsu na ɗau mataki kan abin, akwai waɗanda sai da suka yi zama na mitin kan dan me aka yi wannan takarda, ba su goyi bayanta ba, ba su ji daɗinta ba, ba sa tare da takarda. Kuma masu da'awar ilimi ne, kuma a gidan ilimi, kuma masu sunan malamai. Sau da haka fi sabilillah muna kira ga al'umma su fahimta cewa a lallai ma'anar ci gaba da wannan keta alfarma ta ma'aiki shine keta wannan addini, lallai ya zama gida biyu. Amma batun mu dinga ƙaryar Muhammadu Rasulullah, kamata ko da tsaye da wannan dan ya zama Muhammadu Rasulullah, ko kuma a raba addinin nan, a san kowane addini da jagoransa. Kai, a tsarin addinan Allah ma baki ɗaya ba a yadda a keta wani annabi don wani ba. Balle wannan shegantakar da rashin mutuncin da iskanci da ake a yau ya zama na ma sai jarumin gaske zai tsawatar keta annabi da sunan kishin wani malami ko ƙaunarsa. Wanda sharaɗi ne ma na addinin kowane mai bin addini saukakke ya imani da jakadu dukansu, ya girmama su dukansu, ya so su dukansu, raba tsakaninsu kafirta ne da dukansu. Ban gane ta inda aka samu a keta wani annabi saboda da'awar ƙaunar wani malami ko da'awar da ake na cewa ana zaton waliyi ne. Dan ni na cewa zato da waliyinka da nawa duk zato ne, amma annabi yaƙini ne. Da shaihinka da shaihina cewa waliye ne zato ne. In ka ce tabbas ƙarya kake, in na ce tabbas ƙarya nake, zato ne wallahi la'azim. Duk cika bakin da za ka yi kan shehinka zato kake. Ba ka da wani garanti yana aljanna yanzu, ba ka da wani garanti Allah ya yarda da shi. In kana da garantin nuna mana. Garanti ɗaya ne, wahayi. Inda aya ko tabbataccen nasi daga annabi kawo. In babu zato kake kawai. Akan zato a keta yaƙini, keta manzon Allah keta yaƙini ne. Ballantana ko me ribar ka, me ina aka nufa, mutane me suke son mu cimma ta kan raina annabi da rage ƙimarsa don ɗaga ƙimar wasunsa. Gaskiyar magana, maganan nan fa ta ishe mu. Dan agun mu tafi corona wannan. Corona iyakar taron mu, amma wannan rayuwar mu ne da addinin mu da imanin mu da makoman mu ta lahira. Kuma sa'idan mu kan wannan tabbatan munafunci kenan. Ba fa za mu lamunta ba, ba za mu bari ba, ba za mu haƙura ba. Muna kira ga mahukunta su tsaye da abin nan, a ɗau matakin hana wannan abu da yake faruwa. Abin nan da ya faru yau unguwar Daɓai, fito na fito ne da Allah, fito na fito ne da manzon Allah, fito na fito ne da mu masoyansu. Dan kwanakin nan an yi ba matakin da aka ɗauka, yanzu sun kuma yi don su nuna mana mu ne gajiyayyu, su akan ganiyar gatansu da ƙarfi suke, kuma fara suka ba za su daina ba. Muna kira ko dan yanayin nan da muke ciki Allah ya yi mana, ɗau mataki kan al'amarin nan, a nuna wa annabi gata, a yi kishinsa, ko ba dan yana da girma ba, a'a dan yana da mabiya, su ne mu, muna kuma kishinsa. Kuma wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, akan annabi ranmu ba komai ba ne. Muna kira kan wannan, a duba, a kiyaye, a yi gyara. Aqulu ma aqulu.
To wannan shine dalili na huɗu na su wa'yancan masu cewa akwai siyasa a wannan lamari, wanda gashi duk mun ji mun gani. To yanzu abin da za a yi, mai kallo da sauraro, sai ka ɗau hujjan mu da su wa'yannan hujjojin nasu, sai ka sa a sikeli, sai ka ga hujjar su wace ce za ta ranjaya. Ba ni zan faɗa a nan ba, basirar da Allah ya ma da hikimar da Allah ya ma da ƙwaƙwalwa da Allah ya baka kai mai kallo da sauraro, sai ka ɗau wa'annan hujjoji na masu cewa siyasa ce kawai ake a wannan lamari.
Ƙiyayya ce, ramuwar gayya ce, hassada ce, gaba ɗaya aka haɗa ƙarfe da ƙarfi ake ramuwa, wanda shi ya kai Malam Abdul har zuwa firzina yanzu a cewarsu. To sai ka ɗau wannan hujjojin nasu guda huɗu da kuma namu ɗin nan, sai a sa a sikeli a gana suwaye masu ƙarfi, mu ne da gaskiya ko su ne da gaskiya. Ba za a ji a bakina ba, ya rage ga kai mai kallo da sauraro ka auna, ka auno, ka ga ya wannan lamari, shin hakan take babu siyasa a ciki ko a'a da siyasa a ciki. To wannan kenan. Yanzu abin da za mu yi na gaba, kamar yadda muka sha faɗa a zamana na farko, na ce su malaman maja ɗin nan duk waɗanda aka yi wannan ƙulle-ƙullen abin da su ba su da yawa, ba su fi cikin cokali ba, wanda bincike ya nuna cewa gaba ɗaya ma ba su fi kashi 10% ba na malaman Kano da malaman Najeriya. Na faɗa cewa su ma malamai uku suka kasu a wannan dambarwa. Akwai wanda ba su san me yake faruwa ba tsakaninsu da Allah, akwai wanda kuma sun san me yake faruwa amma magana ce da ba za su yi ba, sai kuma su waɗannan malamai na maja. To sai ya zama na yanzu gaskiya malamai da yawa waɗanda ulama'ul millati, malaman Allah da annabi, malamai magada annabawa wanda ba sa tsoron kowa, ba sa tsoron wani, su ma sun yi maganganu akan wannan dambarwar. Ita ma wannan wani abu ne wanda za mu iya aunawa mu ga shin maganar siyasa ko ba siyasa haka ne ko ba haka ba ne. Idan muka ji maganar malaman nan guda huɗu yanzu, wasu shahararren malamai ne a nan Najeriya fitattu kuma daga kowane ɓangare na addini, wanda su ba sa tare da wayancan malaman maja. Su ma a ra'ayinsu dai kawai wannan lamari ai sha'ani, su ma a fahimtar su kawai dai abu ne fari aka maida shi baki, sama aka maida ta ƙasa. To na ɗan yi random sampling na iya malamai huɗu na Najeriya wanda fitattu ne an san su, bari mu ji ra'ayinsu su kuma, tunda yanzu ta tabbata cewa malaman maja ba su fi cikin cokali ba, ta tabbata cewa ba su fi kashi 10% ba. Ta nuna kenan malaman jihar Kano kashi 90 malaman Allah da annabi ne, malamai ne al'ulama warasatul anbiya'i. Kawai wa'yancan sun fiye surutu ne sai ake ga kamar duk malamai ma su ma wannan ne ra'ayin su, ashe ba haka ba ne. Akwai malamai wanda tsoron Allah da annabi kawai suke, ba sa tsoron wani, wanda su ma duk sun yi bayani akan wannan dambarwa. Yanzu bari a taƙaice mu ji me suke cewa dangane da ita wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Jabbar. Yanzu bari mu ji wani malami, wai shi malam mai risala, bari mu ji me yake faɗa akan wannan dambarwa. Ra'ayinsa shi ma ya karkata ga namu ra'ayin ne masu cewa babu siyasa, ko ya fi karkata ga cewa akwai siyasa a ciki. Bari mu ji shi wannan malam mai risala ɗin, shi ma fitaccen malami ne a Najeriya, bari mu ji me yake faɗa.
Malamanmu na ƙasar nan jama'a, ku duba yadda suka rufe ido, suka murje, suka share, suka yi kunnen uwar shegu, suka yi sharri akan mutumin da abin da bai ce ba suka ce ya ci. A ce waɗannan su ne shugabannin addini. Duk wanda ka tara ka ce a'a, kullum muna magana ka zama mai adalci. Duk wanda ya abin da ya ne ka faɗi ya yi gaskiya, wanda ya ƙarya ka faɗi ya yi ƙarya, komi cininsa. Baya yiwuwa a irin wannan abin, wato idan ka karance shi da zuciya ta adalci, a ce mutane masu hankali, dattawa, wani ma ya kai 80, wani ya kai 70, wani ma ya wuce haka, a ce ku taru ku yi group, mutum ya magana kamar Malam Abdul Jabbar nan da ake faɗa, ya karanto cin mutunci da wulaƙanci da ake wa annabi, ya magana ta awa ɗaya kuma da ita rabin minti, ku nuna wa duniya kamar duk dabbobi ne ba masu hankali, ku ce ya zagi annabi. Wannan yana daga layin munafici kawai. Duk mutumin da bai shaƙi munafici ba ba zai wannan abun ba. To inda suka ɗora jahilan gari, su kuma jahilan gari jira suke a ba su command cewa su je su kashe shi ya zagi annabi.
Ba bincike, ba su san annabin ba, ba su san hadisan ba, ba su san qur'anin ba, ba su san komai a addini ba. Kwaman suke jira su malam sun ce an zagi annabi, je mu kashe shi. Jinin su ya halatta. Waɗannan malaman ba na Allah ba ne. Waɗannan malaman ba masu tsoron Allah ba ne. Waɗannan malaman ba su da alaƙa da layin manzon Allah. Ai Allah cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin.
لا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى.
Na'am. Abin da yasa an ja hankalin wawayen gari da yawa akan wannan abin, kuma wallahi tallahi ba zagin annabi ba ne, kare mutuncin annabi ne. Wallahi ba zagin annabi ne. Kuma in ka haifi ɗa, kawo gurin da ya ce ya zagi annabi, kawo gurin. Abu ne fa aka ban mana a rubuce. Na karanta na ce ga abin da aka ce, kai da ba zan yi hadisi ba ma yau, amma bari maimaita wani hadisi ƙwaya ɗaya. Ka gaya mun waye mai zagin annabin, marubucin ko wanda ya karanta. Jama'a, hadisi ne ba aka ruwaito, aka ce ja'a Abubakar ila Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Wata rana Abubakar ya zo wajen annabi, wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma'a Aishata. Lokacin annabi yana tare da Aisha na'imaini, da annabi da Aisha suna bacci a shimfiɗa ɗaya. Abubakar ya shigo gidan ba sallama. Fafata Abubakar baba, sai Abubakar ya buɗe ƙofa. Kaga babu sallama a cikin hadisi. Sannan kuma ‘yarsa ce Aisha, sannan kuma annabi sirikinsa ne, sannan kuma annabin Allah ne. Abubakar ya shiga ya buɗe ƙofa biyadihi da hannunsa wa dakalal hujrata, ya shiga ɗakin da annabi yake da matarsa wai.
Ji hadisi.
In ji hadisi, ai ba nan karatu yake ba. Wa kana saqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam multafan bi saqi Aisha. Yana leƙa ɗakin sai ya ga wai ƙwaurin annabi ya harɗe da ƙwaurin Aisha. A wane ne yake kenan? Ai ba sai an gaya maka ba. A'a, fa fatahat Aishatu ainaiha. Aisha sai ta buɗe idanta, fara'at Ababakarin qa'iman. Tana buɗe idanta, ga ta tare da mijinta annabi, sai ta ga Abubakar a tsaye a kansu. Ina so ka bi wannan hadisin ka karanta shi. Ko ba ma guje ba zai wannan aikin ba. Yarsa ce fa.
Kuma annabin Allah.
Kuma annabin Allah. Wai da Aisha ta buɗe ido ta gan shi a tsaye, fa bakat, faqalat ya abati. Sai ta ruɗe da kuka tana cewa haba baba. To dole ne ka san kuma an samu matsala. Faqama Abubakar, sai Abubakar ya miƙe, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam mali ara. Shi annabi bai farka ba lokacin. Bai farka ba, yanzu ne zai farka. Sai manzon Allah ya ce mali araka hakaza. Annabi yana farka ya ga Abubakar ya ce ya akai na ganka a nan akan matsi. Ku riga karanta kisan nan jama'a. Akwai ɗa mai mutunci da ya san mutuncin kansa da hakan zai faru, a ce ɗa a duniya ba ɗan da za a yi kamar manzon Allah, kuma kana annabi yana auren ƴarka, kai kuma da yake uban ka cika uba, ka je ka same su tare suna kwance da ƴar taka, ka ƙi tafiya kuma kai tsaye a kansu.
Kuma kai tsaye a kai.
Dole ce kuka dan ta samu matsala da uba. Fakala ya Rasulullah, sai Abubakar ya ce ya Rasulullah, wa fata waqatin salati. Kuna nan kuna ta soyewa, kuna soyayya, lokacin sallah ya wuce. Ku kalli karatun nan. Wannan bawan Allah Abdul Jabbar abin da ya leƙo kenan da tashin hankali fa yake gaya wa duniya an faci mutuncin manzon Allah. Ka biyo wannan labarin. Gaba ɗaya a nan gurin matan annabi iyaye ne a wajen suwa? A wajen muminai.
Muminai.
To an ci mutuncin uwar muminan. Sannan sahabbai fa an ci mutuncin sahabbai, sannan mai gaba ɗaya annabin an ci mutuncinsa, sannan kuma an rena Allah, an ce dokar da Allah ya kafa ba za a bu ba. Kafin a shiga gida ya Allah ya ce ne tukunna.
يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها.
Dan Allah sahabbai ba san wannan aya ba ne. Su waye farkon muminan? To wannan ya zama tatsuniya, zancen banza ne, ba hadisi ba ne. Domin su muminan da suka rayu da annabi cewa aka yi doka, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Gida in dai ba naku ba ne, Kar ku yadda ku shiga hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha.
Wa tusallimu ala
Ku dakata ku yi mutan gidan sallama. Yanzu dai haka dogo ina zaton ya amince da ni dubu bisa dubu.
Ƙwarai ku.
Kaga wannan da asuba aka jefa. To sai dogo ganna akan shi da asuba.
Suna bacci.
Ba sallama ba komai.
A san ka samu matsala.
Ka samu matsala kai. To ku kalli girman manzon Allah, wai shi aka yi wa haka, kuma dan an karanta wannan an ce ƙarya ce, wai da dogo da gajere da suba da suba da share da suwaye wai sun yi maja a je a kashe shi. Akan an karanta wannan zancen banzan. Wanda shi mai majar, kowa daga cikin 'yan majar, ka je ka gwada masa wannan aikin da aka yi wa annabi. Mun yadda hadisin ma gaskiya ne, a je a gwada wa ɗaya daga cikinsu.
Kotu za ta raba ku amma ka tsira da ranka.
Yau ma ka in ma ka fito lafiya to. Ka je ka duba littafin Fawaidil Majmu'a. To wannan kaɗan ne daga cikin tashin hankalin wulaƙancin da aka yi wa annabi. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba. Ko ɗan tasha ba zai wannan abun ba. Yakka fa ka aurar da yafa, ka aurar da yafa, ka je ka bi gida da asuba kuna harɗe, kuma annabin Allah. Wani irin cin mutunci ne ga annabi.
Mutum ko ba ya sauta ba dai ma.
Gaba ɗaya wanda ya rubuta wannan littafin in ban da jaki ne bai ma kamata ya rubuta wannan hadisin a cikin littafin ba. Saboda har a zo ana rena mutane hankali a riƙa cewa wai ai raifan hadisai ne da kaza da kaza, duk haka suke a cikin Buhari ma akwai irin waɗannan. Wai ana cikin wannan halin fa sai ga Jibril ja ila nabi, sai ga Jibril ya zo, kun ga an haɗo da mala'iku ko? Nan dai ga Abubakar a tsaye kan yarsa, ga kuma yarsa, ga annabi tare da yarsa, kuma can ga doka Allah an karya, sai ga Jibril ya zo.
Shi ma ya gani.
To da annabi ya tashi firgigi zai yi alwala, sai Jibril ya ce la tatawadda, la tatawadda, tayammum, tayammum, tayammum.
To amma ba Qur'ani ba.
Ya ce kar ka tsaya alwala kai taimama kana da janaba. Me ake so a gaya ma ana yi a lokacin? Jibril ya zo ya kama mai faɗa, kada kai alwala lokacin sallah ya wuce, je kai taimama. Me suka yi kenan annabi mai Abubakar ya same suna yi?
Da ma aka ce ƙwari da ƙwari a haɗu kuma abu ya lalace.
Ka je ka duba Fawaidul Majmu'a, ƙofa ƙofar littafin, littafi ne mai shafi ɗaruruwa, amma a shafi 16 za ka samu wannan cin mutuncin da aka wa annabi. Dan an karanta za ku yi maja, ku dama sun saba. Kwamitin malamai ya zo ya same ni a gida yau kwana 4 ko 5 akan wannan matsalar. Ƙarfe 1 rana akan wannan matsalar, masu hankalin cikinsu da ɓangaren Shi'a da ɓangaren Ƙadiriya da ɓangaren Tijjaniya. Ina ga ranar da muka dawo daga ina ne ma?
Banda ɗaya ɓangaren ke.
Ranar da muka dawo daga Makoɗa ne. A ɗaya ɓangaren ai ‘yan uba ne.
Eh, ba a ba.
Suka zo suka ce sun ji na yi tsokaci akan matsalar Abdul Jabbar, amma su ma yanzu sun yi tunani sun gane idan aka ƙyale 'yan izala nan da irin wannan ɗabi'ar ba za su taɓa bari.
To wannan shine ra'ayin Malam Mai Risala, shi ma fitaccen malami ne a jihar Kano. To na biyu bari mu ji shi ma wani malami, Malam Hidar Lawan, shi ma bari mu ji me yake cewa, me ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa rigima tsakanin Malam Abdul Jabbar da malaman maja da kuma gwamnatin jihar Kano. Bari mu ji me yake faɗa shi kuma Malam Hidir Lawan.
To wannan ƙadiyya ta shi Sheikh Abdul Jabbar, wato abin da ya faru dukkan mumini bai ji daɗi ba, saboda rashin jin daɗin ta fuskoki da yawa kuma ta ɓangarorin kowane mutane. Na farko, duk wanda aka ce da shi an zagi manzan Allah, inda mumini ne zai ji ba daɗi, zai ji an ɓata masa rai. To kuma duk kuma wanda isan yadda aka ɗau maudu'in tun farkonsa a dangane da shi Sheikh Abdul Jabbar, shi ma ba zai ji daɗi ba, domin zai ga ba a yi masa adalci ba. Kuma zai ga cewar ni a masaniyata da kes ɗin tun daga farkonsa, saboda ina da wani bidiyo da wani babban jami'in gwamnati ya turo mu, yake cewa ya kamata in yi magana da wasu manyan mutane a Kano don su shigo, ga wata masifa da take nema ta faru.
Tun kan abun ya yi haka yi.
A bidiyon na abin da yake ciki tattaruwa ce ta wasu mutane, gungun mutane, An ce wai malamai ne suna cewa a kashe Malam Abdul Jabbar, sai an kashe shi, kaza kaza kaza, wanda har a wannan lokaci aka samu wasu sun je sun an kai jefa-jefa a makarantarsa da masallacinsa.
Inda yake karɓa da karatu.
To martanin da na mayarwa da shi wannan jami'in gwamnati, sai nake cewa, to ai ranka daɗe, wa za a gaya wa a Kano da ya wuce ku, tun da yanzu ku ne kuke kan madafin iko? Na ce abin da nake gani, shawarata, ya kamata ku zauna da Malam Abdul Jabbar da farko, ku zauna da duk ɓangarorin. Sai ce amma ku fara zama da Malam Abdul Jabbar, tunda har malamai suna muku korafin a kansa.
A kan shi.
Ku zauna da shi da ku sanar da shi a matsayin ku na jami'an gwamnati wanda Allah ya ɗora muku alhakin al'ummar Kano duka.
Al'ummar dukkan duka haka.
Ku ce malamai na korafi a kanka da saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. Ya gaya muku dalilin me manufarsa na yinka wannan karatu, kuma abubuwan da yake faɗa me hujjarsa a kai. Idan kun zauna da shi, abin da ya ba ku amsa, sai ku dawo ku zauna da wannan ɓangaren, ku ce to korafin da kuka yi, mun zauna da Malam Abdul ga abin da ya ce.
Abin da ya ce.
Na ce idan bayan an wannan, in kun ga hali yayi, sai ku haɗa su kuma wuri guda a zauna.
Eh.
Sai na ce amma ina ba da shawara gwamnati ta jawo kowane ɓangare kunne, daga yau kada wani ya kuma zagin wani, a janye maganar zagi dan sa cewa a kashe shi, tsinanne, kaza kaza.
Wannan kausasan
To bai kamata a yi haka ba.
haka.
Na ba shi wannan shawara a rubuce, har yanzu wannan shawara tana na a cikin shafina na WhatsApp da na tura masa a kan shafinsa.
Masa eh.
So saboda haka kaga tun farko idan da gwamnati ta so adalci,
Haka.
to da wannan shawara da na bayar ya kamata shi wannan jami'in gwamnati ya gabatarwa da
Gwamnati.
gwamna ga abin da ke faruwa, amma ga wata shawara da na samu, me ka gani?
Me ka gani?
Me mai girma gwamna ba shi dama ya ce a je a zauna, ku je ko tura ku ko ku gayyato Malam Jabbar. Sannan ma abin duk bai fito haka ya zafi ba.
Ya fito zafi.
Sai ku zauna da shi, tunda a cikin jami'an gwamnati na akwai malamai, su ce to malam, mu abu kaza da kaza da ke faɗa muke so ka janye, ka daina yi.
Haka. Eh.
Shikenan, kaga an kai maganar ƙarshe, an samu maslaha.
Shikenan haka. Eh, an kai magana an samu maslaha.
To amma ni ban ji an yi wani abu daga cikin wannan ba, sai kawai lokacin da aka ce kwatsam an rufe masallacin Malam Abdul Jabbar kuma an hana shi wa'azi. To a inda nake cewa ba a yi masa adalci ba,
Ba.
tun lokacin da aka zo malamai suka je suka kai ƙara gaban shi gwamna cewa ga abubuwan da Malam Abdul Jabbar ya faɗa.
Haka.
Gwamna mai girma gwamna ya tashi gaban mutane yana cewa ai mu ba za mu ƙyale shi ba, haka aka bar wani a wani waje ya girma har ya gagari mutane, yanzu mu ba za mu ƙyale wannan ya girma ba. Kenan daga karɓar ƙara hukunci ya sauka akan Malam Abdul Jabbar.
Ya sauka, ba tare da an bi matakai ba na
To wannan shi ya nuna cewa ba a yi adalci ba.
maslaha lallai.
Ba wai don Malam Abdul Jabbar ya ce a yi masa adalci, ni ba wannan nake kallo ba.
Eh, ba.
A matsayin amanar da Allah ya ɗora wa shi gwamna, wadda manzan Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ya kamata gwamna ya ji tsoron Allah.
Dukan mu ƙarƙashin. Na'am.
Duk abin da ake yi fa za a ƙare, kuma mutum shi kaɗai zai shiga kabari. Allah zai tambaye shi ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrat. Kun zo mana kai kaɗai, ka zo kamar yadda muka tura ka kai kaɗai a cikin mahaifiyarka. To ka zo yau daga kai sai aikinka, ba uwa, ba uba, ba ɗa, ba mace, ba ƴan uwa, ba abokai, babu wani dogarai, ba kai kaɗai ne sai abin da ka yi.
Haka.
Kuma duk abin da wani haƙƙinsa ya hau kai sai Allah ya tuhume ka. To ya kamata ya gwamna ya tsaya shi kaɗai ya yi tunani, ya ji tsoron Allah, kar ya duba maganar da wasu suke faɗa. Kamar yadda ya san yau da yake mulkin nan Allah ne ya bashi, in duk duniya ta tare ta ce ba zai hau ba, wallahi tallahi sai ya hau.
Eh, abin da Allah
Kuma in Allah bai bashi ba, duk duniya sun tare ba su yi su dora shi ba.
ba zai iya tura shi ba.
To ya tuna da wannan Allah da ya bashi mulkin nan, ya ji tsoron Allah, domin in ya je ya ce gwamna me isa kai kaza ko me mataki ka ɗauka kan Abdul Jabbar, Ya zama baka da amsar rashin adalci a kai.
Cewa.
Ya kamata ya adalci, ya dubi Allah.
To wannan shine Malam Khidir Lawan, shi ma mun ji bayanansa da kuma ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. To yanzu bari mu tafi wajen Malam Sheikh Nur Khalid, wanda aka fi sani da Digital Imam, wanda shine Chief Imam na Apo Legislative Quarters da ke Abuja Wuse. Shi ma bari mu ji ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, me yake cewa.
Muku misali da abubuwan da suke faruwa da ku. Ku ɗauki wasiƙar da aka ce mutanen gidan Kabara sun rubuta, ko maganar da suka yi akan cewa su ɗan uwansu bai zagi, bai ci mutuncin manzon Allah ba. Kuma ka dawo ka dubi abin da ya faru tsakanin malaman Kano da limamin ɗaya daga cikin limaman National Mosque. Idan ka zo ka tattara wa'annan abubuwan, sai ka ga cewa lallai a cikin harkar nan akwai lauje a cikin naɗi, akwai wani abu a ciki. Meye wannan abin? Shine lallai akwai wasu mutane waɗanda ba addinin ne damuwarsu ba, ba gaskiya ce damuwarsu ba, ba sunnar manzan Allah ce damuwarsu ba. Wani abu dai kawai ake so a cimma, wala Allah na siyasa, wala Allah na tattalin arziki. In ba haka ba, ba za a kai ga wannan abubuwan ba. Shi yasa kaga tun daga farko mu muka faɗa muka ce babu amfanin tsayawa ana yin wannan maganganu. Kuma gashi nan ai abin ya faru. Wace nasara aka ci? Wanda bai da hangen nesa sai ya ce an ci nasaran kai ɗan gidan Sheikh Sani, wane ne abin nan, Kabara, Abdul Jabbar Nasiru Kabara, an kai shi gidan kurkuku, shine cin nasararka? Me nasara a ciki? Ni a fahimta ta, nasara ita ce da za a ce ɗaya daga cikin ɓangarorin ya bar fatawarsa, ya dawo ya ce, to na gane jama'a, ku zo mu tafi tare. Al'ummar ta haɗu shine nasara, ba ta rabu ba. Sannan kuma bayan wannan kuma abin tun ana yi da a cikin Kano, yanzu an dawo an jawo kuma Abuja National Mosque, yanzu da nan da ita ake yi. Abin in aka yi wasa zai kai ga kotu, duk da mu muna roƙon kar ya kai ga wannan, kar a kai ga zuwa kotu. A sanya Allah, kowane ɓangare ya sanya Allah a cikin al'amarin don kar a je kotu. Shi wanda aka ce ya faɗi cewa Sheikh Makari ce kaza, to ya duba ya gani, matuƙar bai faɗa ɗin ba, to ba laifi ba ne ya fito fili ya ce ni ne na samu labari bisa kuskure, ni na samu labari bisa kuskure, na yi kuskure, na yi saurin yin magana, da haka na janye wannan magana, ina fata shi Profesa Makari ya yafe mun. Shi kuma Profesa Makari ya ji tsoron Allah, in ya san ya faɗi wannan magana shikenan, ba wani abu ba ne. Amma ku gane al'ummar ake ciwa mutunci da wayannan cece kuce ɗin da ake yi, ba wani abu ba ne. A ce malaman al'umma, duk da damuwar da take cikin al'ummar, ana sayar da al'ummar kaman kaji, amma malamanta su suna da lokacin da za su dinga wa junansu yarfe, ba waccan matsalar bace damuwarsu. Kaga akwai matsala. Allah ya sa mu dace. In kuma ba mu dace ba, to a yi haƙuri. Kun san ni daman ba malami ba ne kamar su. Ni Allah da ya jarabce ni na shigo cikin harkar karanta.
To wannan shine Sheikh Nur Khalid, Chief Imam na Apo Legislative Quarters da ke Abuja Wuse. Shi ma mun ji abin da ya faɗa da kuma ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa. To yanzu bari mu tafi malami na ƙarshe, Profesa Ibrahim Makari, Wanda shi ma imam ne da ke Central Mosque da ke Abuja. Shi ma bari mu ji ra'ayinsa dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul.
Amma abin da na ji ɗin yana yi ba kai tsaye yadda su kuma shi yasa ni nake ganin abin duk kawai dai ga nan na kasa gane me ake yi. Masu zargin cewa akwai siyasa a ciki, sai in ga ko suna da gaskiya. Domin ni a mazhabata, in kana so kai faɗa da ƙarya ka sami taimakon Allah, kada kai ma kai ƙarya. Ina fatan mun fahimta. In kana son ka sami taimakon Allah cikin faɗa da ɓata da ƙarya, kada, watan bari in ce amfani da propaganda, kada ka ɗauki kai ma manhajin propaganda. Da yawa daga abin da ake yi cikin raddi gare shi da cikin ƙoƙarin hukunta shi da sauransu ya fi kama da kuma propaganda da kuma bin mutum da irin abin da shi ya biyo. Ni ina ganin bin hanyar gaskiya shi ya fi dacewa. To amma su masu faɗa da wancan mutumin suna ƙoƙarin su mai da abin kaman ba su ɗauke shi daga wannan matsayin saboda wani dalilin su kuma. Dalilin shine saɓani da rigiman da ke tsakanin Ahlus Sunna da Rafida, rigimar da ke tsakanin Ahlus Sunna da Shi'a. To sai ana ƙoƙari a amfani da wannan daman a yi talfiƙin abin, a mai da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake zaga. To ni ina ganin wannan shi ma ba abin da ya fi dacewa ba ne.
To wannan Sheikh Professor Ibrahim Makari kenan, shi ma Chief Imam shi ma na masallacin Abuja Central Mosque. Shi ma mun ji me yake faɗa. To yanzu mun ji ra'ayin malamai guda huɗu, ga kuma waccan hujjojin na masu cewa da siyasa guda huɗu. To ita ma za a iya haɗawa, a haɗa da wannan bayanan malaman da wancan hujjoji guda huɗu da namu ra'ayin, sai a ga wanne ne zai yi rinjaye a kan sikeli. To kamar yadda za mu gani yanzu, kafin mu rufe shi wannan zama, akwai buƙatar mu ɗan ji wannan huɗuba wacce ita ce ta ƙarshe, wacce daga ita shi Malam Abdul bai ƙara yin huɗuba ba. Daga ita aka rufe masallacinsa da Islamic Center ɗinsa. To ita ma bari mu ji a huɗubar ƙarshe da ya yi me ya ce. Bari mu ji abin da ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يكافئ مزيده ويناسب مقامه العظيم، والصلاة والتسليم على أفضل خلق الله سيدنا وسندنا مولانا محمد بن عبد الله إمام المرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله المطهرين وعلى كل من تمسك بهم بإحسان من الصحب والتابعين إلى يوم الدين، وسائر الأمة وإيانا معهم أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الحضور، من منطلق هذا المنبر المبارك أخص بالخطبة اليوم موضوعا هو من أهم الموضوعات التي تستحق الائتناء والعناية، بل يجب أن يعتقد هذا الموضوع كل مؤمن بالله ويجعله ضمن عقائده التي لا بد للإيمان منها. هذا الموضوع هو الصبر على طاعة الله. الصبر هو أساس كل نجاح، والصبر شيء لا بد منه لكل من يريد أن يكون ناجحا في دينه، يكون ناجحا مع ربه، ناجحا مع تعليمات نبيه صلوات ربي وسلامه عليه، ناجعا مع معاملته اليومية، ناجعا في حياته الدنيوية وفي حياته البرزخية وفي حياته الأخروية. لأجل ذلك كرر الله سبحانه وتعالى الأمر بالصبر في آي لا تعد ولا تحصى، أحيانا بطريقة الإيجاب، وحينا آخر بطريقة الترغيب، وحينا آخر بطريقة الإخبار عن عاقبة من التزموا الصبر وقاموا به وطبقوه في حياتهم الدنيوية والأخروية. يقول الله سبحانه وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وبشر الصابرين، هذه هي النهاية، وهذه العاقبة، وهذه هي النتيجة، أن البشرى للصابرين. جاء في بعض الروايات أن الله سبحانه وتعالى يأمر مناديا ينادي يوم القيامة زمرة من الحاضرين أن يدخلوا إلى جنة النعيم بلا حساب ولا عقاب ولا عذاب. فيسأل الناس ربهم سبحانه وتعالى أن يلحقهم بهذا الركب الذين يكونون في الصف الأول عند دخول الجنة. فيقول الله سبحانه: هؤلاء هم الصابرون، هؤلاء هم الذين يوفتون أجورهم بغير حساب. لو أنكم صبرتم كما صبروا وتحملتم كما تحملوا لألحقتكم بهم. هذا في معنى الحديث، بمعنى أن كل من يريد أن يلتحق بهذا الركب فعليه أن يلتزم الصبر، بالأخص الصبر على إبلاغ هذا الدين على وجهه الصحيح. لقد عانى الكثير من أجل ذلك ما لا يتصور في العقول. لقد قتل الكثير وجرح الكثير ودمر الكثير وسجن الكثير وأوذي الكثير، ولكن العاقبة للصابرين في النهاية. كيف ما كان الأمر، ليكن كيف ما شاء أن يكون، لكن الصبر نهاية كل البلية. والصبر على طاعة الله لا ينتج إلا البشرى وإلا النجاح وإلا الانتصار. نسأل الله أن يجعلنا من بينهم. هناك آيات كثيرة تذكر لنا ما قد جرى لمن سبقونا وسلفوا قبلنا من الأكابر، حيث أوذوا في الله حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله، ألا إن نصر الله قريب. فكما قد كان فيهم وكما قد كان معهم، هكذا الله لا يخلف الميعاد. سيكون الأمر معنا كذلك إن شاء الله، ما دمنا صبرنا، ما دمنا تحملنا، ما دمنا قمنا بما قاموا به من العمل الطيب والإخلاص مع الله سبحانه، ولم نهن ولم نجبن ولم نشتكي إلا إلى الله. فالعاقبة للمتقين، والعاقبة للصابرين، والعاقبة للذاكرين الله كثيرا والذاكرات. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. قال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. ويقول الله سبحانه في سورة العنكبوت: ألف لام ميم، أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون، ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. إذن لا بد من الامتحان، لا بد من الاختبار، لا بد من التمييز، لا بد من الفصل بين الصادقين والكاذبين. وبأي طريقة؟ بهذه الابتلاءات، بهذه الامتحانات، بهذه المصائب والكوارث والدواهي، حتى يتميز الخبيث من الطيب. أما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض، كذلك يضرب الله الأمثال. عباد الله، تحملوا كما تحمل من كان قبلكم، واصبروا كما صبر من كان قبلكم، فإن العاقبة للصابرين. وعد الله حق ولن يخلف الله الميعاد، والله لا يخلف الميعاد. والذين هاجروا وأخرجوا من ديرهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، ذلك هو الأجر العظيم. ثوابا من عند الله، ذلك هو الأجر العظيم. وما عند الله خير للمتقين. علينا أن نصبر، علينا أن نتحمل. ومن علامات رضا الله سبحانه وتعالى للعبد أن يمتحنه ويختبره ويبتليه. فإنك لن تكون عند الله بمنزلة، ولن تساوي عند الله جناح بعوضة. والله سبحانه وتعالى لا يمتحنك في شيء ولا يختبرك في شيء. هذه عادة الله مع المغفلين، مع المترفين، مع الذين هم عن بعد عن الله سبحانه وتعالى، والله سبحانه وتعالى عن بعد منهم، نسأل الله السلامة. لكن السابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم، ثلة من الأولين وثلة من الآخرين. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا منهم، وأن يرزقنا الثبات والوقوف ببابه سبحانه وحده حتى يأتينا اليقين. وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله المطهرين وعلى كل من تمسك به من الصحابة والتابعين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، والصلاة والتسليم على أفضل خلق الله وعلى آله ومن والاه. Amma ba'du, ikhwatal Islam, huɗubata da cikin Larabci na yi ta ne yau akan wata sha'ira daga sha'airu manya waɗanda Allah subhanahu ya horo da su, kuma kula da su yake daga cikin cikar imani. Ƙudiri wannan sha'ira yake daga cikin wajibai na cikar aƙida. Wannan sha'ira ita ce juriya da haƙuri bisa duk wani abu da zai sami ka kan Allah. Allah ya faɗa mana wannan addini ba zai yiwu babu gwaji ba. Ba yadda za ka yi da'awar kai mumini ne Allah bai gwada ka ba. Wannan alkawari ne na Allah cikin ayar farko suratul Ankabut. Da ran mutane suna zato an yi turaku an yaqulu amanna, a basu su yi da'awar imani wa mu la yuftanun, ba a fitince su ba, ba a gwada su ba. Allah ce ba zai yiwu ba. Laqad fatanna allazina min qablihim, ai mun gwada waɗanda suke gabaninsu, mun fitince su da al'amura iri-iri har muka tantance magaskatan ciki daga makaryata. Mun gwada na gabanku da musibu da bala'i da fitintunu iri-iri har sai da ta kai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da muminan tare da shi suna cewa Ubangiji, wa yaushe ne zaka taimake mu ne? Ba dan suna shakka ba, a'a, dan su nuna masa gazawarsu da rauninsu, saboda shi a gunsa wannan ɗaɗɗakar da yake kwankwaɗa musu ta musibu ƙauna ce ta sa, babu ruwan Allah. Idan ba nishi kai kira ba da babban murya, zai ta ɗora maka ni domin yana son ka.
Yana zungurarka ne don ya ji waye shi a gunka, yana taɓa ka ne don ya gadawa ka dogara, gunwa za ka koma. Shin akwai wani tare da shi a tare da kai sai ya ban maka shi, ya ban masa kai, ko a'a kana nan akan kadamin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba su da mafza'i, ba su da kowa sai Allah. To amma kuma Ubangiji ce anan nake gwada akwai ni. Duk mai sanya arba da ni ya taba wanda bai da kowa sai ni. Kai kuma in aka taba ka a ni, ka yadda da ni, ka bar mun, ka ga ya zan yi. Da ka kira na gare mu, duk rintsi a Allah nasara ne. Allah subhanahu yana cewa wala tahinu wa tad'u ila silmi wa antumul alawna wallahu ma'akum walan yatirakum a'malakum. Kakku karaya, kakku rusuna wa ƙarya, ku ci gaba da kira ga gaskiya, ku ci gaba da aiki da gaskiya, ku kabe akan gaskiya, kakku rusuna wa ƙarya. Yace ina tare da ku a ƙarshen lamari zan nuna cewa akwai ni. Ko da an yi mata gugu da ku, kar ku damu, in dai dan ni kuke a ƙarshe zan tabbata akwai ni. To yau gata walillahi alhamdu mun buga kugen a wannan masallacin, ba za mu faɗi abin da ƙarya ne ba. A wannan masallacin, a wannan teburi nawa, iya abin da ya inganta shi zan faɗa. Kuma gashi nan an zubo ga gwaje-gwajen ana ta gamuwa da su. To illa iyaka yanzu mu daure da ni da waɗanda suke da'awar gaskata kiran, gwaji ne ake mana. Wallahi in muka gaskata za mu ga gaskiya. Inna jundana lahumul ghalibun wallahu ghalibun ala amri walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Ba tare da tsawaita ba jama'a, huɗu ba ta bana a wannan munasaba ta khatmatul mawalid ita ce kira izuwa ga haƙuri, juriya, dauriya, tsayawa akan gaskiya ko mai rintsi, kar a ɗara ɗani ɗaya baya a kanta, domin wannan shine zai tabbatar wa da Ubangiji ba dan bai sani ba, a dan aka ya tsara cewa magaskata ne mu, kuma alƙawarin sa ya gaskata kanmu, ya cika mana abin da ya mana na alƙawari. Wannan shine nasiha ta gare mu, da fatan Ubangiji ya ba mu tsayawa a kai zahiran wa baɗinan, sirran wa jaharan, bi hurmati ismikal a'zam wa nabikal akram sallallahu alaihi wasallam. Taron mu da za mu yi na yau da na gobe Allah ka tsara mana, taron mu na maulidi yau Allah ka shirya mana, khatima da zagayenta Allah ka huwace mana, mu fara cikin nasara mu gama cikin nasara, duk abin ki Allah ka kawar mana, ƙasar mu ka ba ta zaman lafiya, musibin da suke ciki ka yayi, kunci da ake fama da shi Allah ka kawo walwala, Allah ka kawo luɗufi, Allah kawo zaman lafiya, Allah kawo haɗuwar kai, Allah ka yaye dukkan musiba wadda muka sani da wadda ba mu sani ba. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum.
To wannan ita ce huɗubar ƙarshe wacce shi Malam Abdul Jabbar ya yi, wacce daga ita har yanzu bai ƙara yin huɗuba ba. To kamar yadda muka faɗa, shi wannan zama na uku dama hujjoji ne za a auna na masu cewa da siyasa a wannan dambarwa da masu cewa babu siyasa. To kuma an ji kowane ɓangare. Yanzu ya rage ga kai mai kallo da sauraro kai amfani da tunaninka da basirarka da hankali da Allah ya baka ka auna waɗannan hujjoji na namu mu da muke cewa ba siyasa, wanda tun da aka fara shirin nan muke faɗarsu, sai yau kawai muka ji kuma muka ga hujjojin su kuma masu cewa siyasa ce da ƙiyayya a cikin wannan lamari kawai. To an ji hujjojinsu guda huɗu, kuma mun ji malamai kaɗan daga cikin malamai warisatul anbiya'u da malamai na malaman Allah da annabi wasu daga cikinsu, wanda mun ce dama su malaman maja ɗin nan na haɗaka ba su kai cikin cokali ba. Kusan majoritin malaman Kano duk ba su shiga wannan haɗakar ba. Su ma da suka shiga haɗakar yanzu an ce suna ta dana sani, suna ta istighfari cewa ba su san haka lamarin zai zama ba. Yanzu ƙoƙari suke su zame jikinsu su ba gwamnati ita kaɗai a ciki. To Allah dai shi ya bawa kansa sani. Kullum mu fatanmu da addu'an mu, Allah ya bayyana gaskiya duk inda take. Duk mai gaskiya Allah ya goyi da bayansa. Duk mai gaskiya Allah ya goyi da bayansa. Mu addu'an mu kenan. Allah ya taimaki mai gaskiya. Duk inda musulmai suke Allah ya taimake su, Allah ya kare su, Allah ya zama gatansu, Allah ya cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hassada a tsakanin musulmai.
Allah ya taimaki Musulunci da Musulmai. Allah ya kare Musulunci da Musulmai. Allah ya ɗaukaka Musulunci da Musulmai. Dukkan musulman da suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu kawo yau, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka yafe musu zunubansu. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulman da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa ka fara ne. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulmin da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin kakane kai, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka taimaki Musulunci da Musulmai. Dukkan ƙasashen musulman da ake faɗa da yaƙi, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka da musu da yalwar arzikinsu da tattalin arzikinsu. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mu ma nan Najeriya, matsalar nan ta rashin tsaro, Allah ka ba mu tsaro, Allah ka ba mu zaman lafiya, ba don halin mu ba Allah, ba don mun isa ba, don girman ka Allah, don girman zatinka, don girman kursiyinka, don girman al'arshinka, don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a wajenka, don matsayinka a wajensa, don san da kake mai, don san da yake ma, don sirrin da ke tsakaninku. Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Wannan kashe-kashe da ake da kidnapping da ake da abubuwa, Allah ka sa ya zama tarihi, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka taimaki dukkan musulmai, Allah ka kare dukkan musulmai, Allah ka ɗaukaka dukkan musulmai. Duk inda musulmi yake, Allah ka taimake shi, Allah ka kare shi, Allah ka biya mai bukatunsa. Duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, wacce ya sani da wacce bai sani ba, Allah ka biya mai. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To kafin mu shafa da mu rufe da addu'a, bari mu rufe da wannan.
Ubabu dajla laysa kal baradh alladhi samidun sarahu walal bawasiqu kalwudi. Qul lil muhawil sha'awahu aqsir faqad hawalta imsaka surayya bil yadi. Ita gaskiya sai dai ka haƙur, taron dangi baya iyawa da ita, ko ku haɗu ko ku rabu, gaskiya in ta kafa turke an gama.
To a nan muka kawo ƙarshen shi wannan zama na biyar, kashi na uku, wanda in Allah ya yarda za mu ga yiwuwar sake wani zaman in akwai buƙatar yin haka. Har yanzu dai, kamar yadda na faɗa a zama na biyu, muna son mutum 30 30 daga kowace local government wanda za mu rubuta petition ko complaint mu kai wa Judicial Service Commission. In an turo mutum 30 na farko, su za mu yi amfani da su insha Allah. Sannan duk za mu yi communicating ɗin abubuwan da ya kamata a yi through SMS. To a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.